Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Gigice. Kin ga ban ma ce mishi kina da aure ba, ce mishi ma na yi baki a ƙasan nan. Ya fi Ahmad kuɗi nesa ba kusa ba.
Kin san an ce baba ma da baban shi. Shi arziki sai ka shiga ciki kake hangen wani, saboda haka dole ne ki tilasta wa Ahmad ya baki takardar ki. Ko kuwa?
Ai ku ba ku san menene ba. Wallahi tsoron inna da malam nake. Saboda Ahmad suna yabawa da shi. Yanzu ba kwa tunanin idan aka ɓaro jirgi na, asiri na da yake a rufe ya tono, har da wanda yayi Yusuf ya rufe mu. Kuna ganin asiri na zai fito fili.
Ba shi kenan sai ki zauna shirme. Kin ga har alƙawarin mota fa mun ya ce idan har na shige mishi gaba akai wannan auren.
Mota?
Kwarai kuwa. Salma, kina da sa'a a rayuwa. Kuma wallahi ina bala'in ƙaunar ki. Kin ga Salma, ba na son kyanki ya tafi a banza ba tare da kin tara abin duniya ba.
Haka ne, to yanzu me abin yi?
Na biya asibiti. Karɓo miki wannan maganin. Ba sai na je da ke ba saboda tun da ƙarami ne za ki iya sha, zai yi aiki.
Shi yasa nake son ku aminai na. Ba ku da wasa.
Kuɗi yayi. A kuɗi yayi.
Shi kuma yana tawowa gidan nan wallahi tashin hankali har sai ya ban takarda.
Haba yanzu na ji magana.
Wani irin zance kike haka ba mu fahimce ki ba.
Ni fa gaskiya Ahmad ban shirya haihuwa ba a yanzu. Don haka cikin nan zubar da shi zan yi.
Kamar ya zaki zub da ciki? Cikin sunna, cikin aure ki ce zaki zub da shi? Wani irin kalamai kike ne?
Ahmad, haihuwa fa tsufar da mace take yi. Kuma gaskiya ni yanzu ban shirya tsufa ba.
Ba a haihuwa aka haife ki? Ko kawai zuwa ne shikenan shashi na shikenan kawai ba abin da zan zo ba ina gani a gabana.
Ahmad. Ni na gaya maka wallahi ko ka so wallahi sai na zubar da ciki. Ba zan taɓa haifan shi.
Eh Salma. Salma.
Kwaɗayi da buri.
Sadiya? Ya kin fito ina ta miki magana kin kula ne. Tafiyan zaki yi da gaske?
A? Ai zaman ba shi da wani amfani. Kamar yadda mu'amala ta da ke ba shi da wani rana. Don kin riga kin zama annoba. Wai shin kin kosan Allah kuwa? Kin san me hakki? Wallahi har yanzu ina zargin wani mummunan al'amari kika aikata ma ya Yusuf ya sake ki. A iya bincike na, ya ki sanar da ni komai. Da na ɗauka rabon Ahmad ne. Haba ƙawata, ki dubi haɗin wannan gidan. Me Ahmad ya rage ki da shi? Me kika nema a cikin wannan gidan kika rasa? Amma har za ki iya zuban masa da ɗan da ke cikin cikinki?
To wa'azi kika zo min. Ai ban san kin zama malama ba.
To ki sani, duniya wanda bata zo ma tana jiransa, ballantana ke da ke cikinta. Ni kin ga tafiyata.
Ta sa kwaɗayi da buri da damuwa a cikin ranta. Ita buri nata ta samu buƙata ta. Kwaɗayi da buri wahala, kwaɗayi da buri illa, kwaɗayi da buri babu daɗi.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Wato abin da yake faruwa shine Hajiya a gaskiya ta sake shan maganin nan ne da yake zubar da ciki. Kuma a halin yanzu cikinta na wata 2 ya fita daga cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, yanzu ba kya so in ga 'yan jikokina a cikin gidan nan? Ke kuma shan magani kika zubar da cikin nan?
Hajiya, ni fa ba irin wa'innan wahalallun matan ba ne. Dan ba zan zama kendir ba, In haska wani in ƙona kaina. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan haihu a cikin gidan nan ba in lallace in wahalhala. Don haka.
Ashe yarinya nan baki da mutunci? Salma, kin ci amanan mu kuma kin ci amanar Allah. Ahmad, maza ka gaggauta sakin wannan yarinya ta bar cikin gidan nan. Dan nan gidan ba gidan zaman ki ba ne ba. Kin yi kyan dan maciji wallahi. Turɗinki.
Amma ko a mafarki ban taɓa ɗauka irin sakayyar da zaki min ba kenan. Saboda haka ki je na sake ki, kuma duniya ce ga kinan gata, kuma na bar ki ga mahaliccinki duk abin da kika min.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, dama haka nake buƙata. To, Hajiya, sai a yi maza maza. Sai a je a nema masa mata wadda za ta zo ta haife mai. Dan ni ba wahalalla ba ce, a je a nemo mai yan wahala.
Ga ki nan babban wahalalliya? Wahalalliya irin ki ma? Mara jin tsoron Allah?
Na je gida, na haɗa wa Hajiyar Ahmad sharri, na cewa ita ta sa ya sake ni. Kuma na sa'a, Ahmad ya rufa min asiri, bai faɗa wa malam asalin abin da ke faruwa ba.
Malama Salma, binciken da muka tura garinku ya nuna mana cikakken labarinki. Tun da kika taso, ke mace ce mai son kuɗi, mace ce mai kwaɗayi da buri a ranta. Wannan shi ne ya sa kika auri maza ɗai-ɗai-ɗai har guda biyar. Kuma mijinki na uku an ce ke da hannunki ka kashe shi.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Duk abin da ka faɗa, haka ne, ba ni da ja.
Babu abin da ba za ki ba akan kuɗi. Wannan dalilin shi ne ya sa iyayenki suka kore ki da gida, kika dawo Abuja kika kama zaman kanki. A haka har kika yi nasarar auren dakta. Daga baya kuma kika kashe shi. Ko kina da ja?
Ba ni na kashe Ishaq ba, ban da hannu a ciki.
Ya mai girma mai shari'a. In aka yi la'akari da hujjojin da muka samu a garin su Salma da wanda muke da shi a hannunmu, ya tabbatar da cewa Salma mace ce mai bala'in son kuɗi. Akan kuɗi babu abin da ba za ta iya aikata ba, hatta kisan za ta iya yi. Da haka ina mai roƙon kotu da ta san cewa Salma ita ta aikata wannan laifin.
Salma, kotu na son ki ba mu labarin tsakaninki ko sanin tsakaninki da mijinki na uku da kuma dalilin mutuwarsa.
Inda ya Salma, ya na ga kina ba ta da kun na yi wani alƙawari ban cika ba.
Haba, yau sati nawa kenan muna magana ɗaya. Tun yaushe nake maka maganar cewa ya kamata in canza ma Suruki mota? Sannan kuma kuɗaɗen canje-canjen gidan na ga miliyan 2 ne kawai ka tura min a account, kuma ka san ba zai ishe ni. Sannan kana da sanan cewa sarƙoƙina na gwalagwalai sun tsufa, ina so in canza. Kuma duk maganan gidan kajinka ya kamata a ce har yanzu ka bani, tuntuni muke abu ɗaya, haba ya za a yi ba zan yi fushi ba.
A'a, ca nake da ni da ke duk ɗaya ne yanzu. Duk wani ma'ajina da yake gidan nan na san kin sani. Sannan kuma duk wasu kuɗi da nake da su a account kina da sa hannu na sarauta. Ai baitul mali na ko in ce lalita ta ai taki ce. Ba sai kin nemi izini a wurina ba idan za ki ɗauki kuɗi a wurina. Saboda haka kawai kowane lokaci kya iya ɗaukar kuɗi ki abin da zaki. Magana kuma motocin suruki da ciki. Na aika Kwatano a kawo motoci kuma ina sa rai wannan satin motocin za su ƙaraso. Ke ma har da naki oda a ciki don na ga motar ki tana naki oda. Saboda haka in Allah da gobe ko jibi na san za su ƙaraso. Magana kuma gidan gona already wannan na riga na baki gaya miki ne kawai ban yi ba. Saboda haka ina ganin zan haɗa filayen, zan haɗa takardun kawai baki. Ba matsala.
Ni kaina ina tsoron son da nake miki. Don haka ba na son ki rabu da ni har tsawon rayuwata.
Salamu alaikum. Salamu.
Assalamu alaikum assalam. Hajiya, sannu zuwa.
Yawwa. Gani ne mun kwana gida ɗaya ba ka leƙa wajena ba. Shi ne na ce to ni bari in shigo wajen ka in ga yaya lafiya.
Lafiya lau Hajiya, yanzu yanzu nake tunanin ma zan zo mu gaisa.
Sannan amarya.
Samiya kike?
To ga 'ya'yanka.
Eh, na gan sa Hajiya, amma na kamar tsoron gaske.
Ba dole su guje ka ba, tunda baka ba su kulawar da ya kamata.
Hajiya, ana kula da su.
Ana kula da su. To, ka san tunda ne nake maka abincin, yanzu tunda Allah ya sa ka yi aure, to ita ce za ta rinƙa maka abinci.
Hajiya, dakata. Ni zan rinka shiga kicin a gidan nan? Ko kin gana miki kalar wadda za ta rinka shiga kicin tana yin girkin ne? Gaskiya Hajiya, kin zo da abin da ba zai yiwu ba. In za ki ci gaba da girki a gidan nan yana ci ki, in kuma ba za ki ba, to wallahi ba zan yi ba. Sai dai ya ci duk kalan wanda muke ci a gidan nan, sai dai shi ma ya ci. In za ki ci gaba da girki, ki ceci rayuwar ɗanki. In kuma ba za ki ci ba, ko a jiki. Kin gane ko?
Ba komai. Ai dama ni nake maka abincin kana ci ko?
Gaskiya.
To zan ci gaba da yi maka abincin.
Gaskiya ne.
In rinƙa kawo maka. Kana ji ko?
Ina ji.
Saboda ni ina da buƙatar rayuwarka. Kana ji?
Ina ji Hajiya.
Yawwa, kuma ka ga 'ya'yanka da suka zo gaishe ka ko gaishe ka ba su yi ba.
Hajiya,
A'a, ba komai.
ai haƙuri Hajiya.
Ba komai. Ba komai.
Ai haƙuri.
Ba komai. Muje, muje, muje.
Ai na so.
Kai baka raka su ba sai ni zan raka su, ni suka haifa. A'a, ya haka? Ya haka Alhaji? Haba da Allah. Me za ka yi da wannan abinci? Ni gaskiya ba na so. Daga yau, irin wannan nake so ka rinƙa ci a cikin gidan nan. Haba Alhaji, ya za a ce da kuɗinka da komai ka tsaya kana cin irin wannan abinci? Alhaji, ya kamata fa ka more dukiyarka ba. Ka shana Alhaji, ci wannan abincin. Gaskiya daga yau ni ban so ka ci gaba da cin irin abincin tsohuwar nan. Me ne a ci kawai saboda ɗan tsubbace-tsubbace na likitoci? Alhaji, mutuwa fa in ta zo fa kowa sai ya yi. Ka tuna kullu nafsin za'iqatul maut.
Allah ko Salma.
Alhaji, ci wannan.
Allah ko Salma. Kin san fa dama ina ce. Amma kin san likitocin ne in suka kafa doka akan abu. Wallahi sai ki ga yawancin mutane suna mutu akan abin da ya ka ɗora ka kai shi za ka mutu.
Alhaji, ci wannan tsohuwar kawai ta rinƙa wani girki. Alhaji, more kuɗin ka, ni gaskiya bari in ya baka ci wannan. To ko kai Alhaji yanzu ya ka ji namu. To ka gani Alhaji, amma ka tsaya kana cin irin wancan girkin tsofaffi. Komai a ƙa'ide. Alhaji, baka ji daɗin girkin nan ba, na ga ba ka kasa magana ne sai azawa kake. Ah, in ta kana son ka.
Salma, Salma.
Ƙawaye na kenan. Ashe muna hanya. Ku sani ba, ai shawarar ku ba ƙaramin amfani ta mun ba. Ke ni fa tun yanzu fa na fara ganin amfanin ta saboda duk taurin kan Ishaq da nacin shi, wallahi yanzu duk duniyar nan ba maganin wanda yake ji sai tawa. Ke yaran nan nashi ma fa yanzu sai yadda ne da shi a gidan nan gaishe shi in suka yi, wallahi bai ansawa. Gaskiya malamin nan ya iya aiki.
Ai dama saman abin sai ana yi ana haɗa da malaman nan. Kin ga mu da mai auren nan ba ma muna bin su, bare ke da kika samu kina shiga kina fita. Kin ga ko alazana da kika ga masu numfashin aljihu. Ai ba haka kawai muke barin su ba. Sai mun kafe su mun musu yasa tas sannan mu kaɗa su kamar tsummo kara.
Ƙawata ba ki da dama.
A?
To yanzu albishirin ku.
Goro.
Kowace sai ta bin tukunci tukunna kafin in ba ta nata.
Tukuici nawa zan sake nemo wani hamshaki.
To. Alƙawarin ki.
Wayo ai. Wayo, ta kashi.
To, ya fita.
Ishaq ya fita. Ke ba da Bila duk da ba a miki alƙawari ba, ni ma ga nawa kyautar.
Amma fa mun gode fa Salma. Sai dai lallai har yanzu akwai wani gibi da baki cika ba na farin cikin ki har yanzu.
Ban gane me kike so ki faɗi ba, Nabila.
Ina nufin ya kamata a ce kin bar gidan Ishaq haka, saboda kin samu abin da kika samu. Saboda kin ga Salma har yanzu ana kira miki ƙuruciya da kyau, bai kamata a ce ki zauna a gidan aure ɗaya ba. Kin gani? Salma ba za ki iya irin rayuwar da muke ba. Saboda haka ya kamata a ce ta hanyar aure-aure kin tara dukiya da manyan kadarori yadda ke ma duniya za ta san da zamanki. Ko ba haka ba?
Nabila ba ki da dama.
Amma dan kina shan magani ba sannan ai da tuntuni kin yi ciki kin haihu. Amma Allah ya so kina shan magani. To, ni yanzu kin gama. Shiri za ki yi, fitowa za ki daga gidan nan. Ya ishe ki haka.
Ai ku kusa shawarar da nake ba. Ni fa yanzu da zarar mun rabu da Isha, wallahi gidan Yusuf zan koma saboda har yanzu zuciyata tana son Yusuf. Dama kawai abin da ya hana ni zama gidansa saboda bai da abun hannun shi.
Yo!
Bai da dukiya shi yasa kawai, amma yanzu tun da ni na tara akwai wanda zan iya ciyar da mu daga nan har ƙarshen rayuwar mu, kin ga ko gidan shi kawai zan koma saboda mu ci soyayya mu saboda shi yake so.
Wallahi sannan ban taɓa sanin mahaukaciya ba ne ke siya.
Lafiya ƙalau. Ya Yusuf kenan. Na zo ne in gaya maka in yi sallama da kai saboda yau zan tafi gidan mijina.
To na ruwan da wani auren ki? Auren banza, auren wofi, auren neman abin duniya? Ki kiyaye kanki wallahi. Duk mugunta da ke shiryawa da abin da ke sakawa kina zaluntar al'umma saboda kwaɗayi da buri. To ki kiyaye ranar da sakamakon wannan kwaɗayi da burin zai dawo gare ki. Idan ya dawo gare ki wallahi ba za ki jaɗi ba domin Allah ba zai ƙyale hakkin al'umma akan ki ba.
Dakata Yusuf, ban san irin wannan abu. Ba wa'azi na zo kan ba. In wa'azi kake ji ka fita mana, an jima an ka tafi masallaci sai kai musu wa'azi, amma ba ni ba. Dama ba wani abu ba ne, kawai dama na kawo wannan ne kuɗin in baka, maybe zai maka amfani an saka shi.
Ki har kin isa ki ɗauko ki ba wani? To bari in gaya miki tun kan haifi uwar mai sabulu mai da take da faranta. Yaushe ya kika yi arzikin da ake zo guri na kin ƙaryar arziki? Wani kwaso wani wasu matattun kuɗaɗen ki kawo min wani kin abin nan.
Ya Yusuf kenan. Ai da ka aji kuɗin nan maybe za su maka amfani. Saboda arziki kashi ne kuma ni na je na tako shi kawai wannan wa'azin naka kana yin shi ne saboda na ƙi zama a gidanka. Amma dai da ka anshe su da sun ma amfani dan ni gidan Ahmad zan tafi.
To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ba zan anshi wannan kuɗin ba saboda daga Allah nake nema kuma shi zai bani. Kin gane? Ke kuma da kika ɗauki kwaɗayi da wuri kika sa a cikin ranki za ki ga sakamako na gaya miki.
Ni fa wallahi ganin ka da nake a haka fa ba macen fa da za ta iya auren ka cikin talauci. Kai tsatsauran ra'ayinka yayi yawa, ni na tafi sai an jima, talauci ya kashe ka. Ni ko arziki na datso kanka.
Nawa kike da shi? Nawa kika tara? Motocinki nawa? Gidajenki nawa? Nawa kike da shi a account? Nawa kika ba gaba, nawa kika ba baya? Za ki fara maganar fita. Maganar Yusuf. Ke bari ga miki, wallahi Yusuf kashin talauci ne da shi, dan da zai yi kuɗi da ya tuntuni. In kin ji shawara ta, ki fito ki mayar kuɗin ki more dukiyarki, ki ɗara kan wanda kike da shi. A
Gaskiyan ki ne Ruki.
Aha!
Dan na ga Yusuf ɗin ma ko lokacin bikina da Alhaji Isa.
Oh.
Ba abin da ya kawo sai kayan tsiya. Ke abin da ya kawo gaba ɗaya ma in aka tattara shi aka saka shi cikin tandu. Wallahi komai ko kaɗan ba zai fito da shi ba. Sai gayyan tsiya.
Oh.
Ke ƙawata sake sabon layi.
Aha. Ki ya faɗa dai. Yanzu kika yi bayani. Yanzu da akwai wani latas. An samu wani malami.
To fa.
Yanzu.
A, har za ku tafi?
A'a.
Oke, yau ba za ku taya ni hiran ba kenan. Saboda na ba ku abin da kuke buƙata.
A shirin ki ne, ai dole in shiga in nemo miki yarinya, dole in fidda ke miki tas tas. Wannan ido mai kyau haka?
Kai, kawai na Allah ya bar mu.
Allah ya sa gaba dai mu daga ɗan tsallake ƙetare dai muna.
To, ba matsala.
Alright, to ki gaishe shi.
To, zai ji sai an jima ku.
Mu je da
Tarbiyya nake koya musu, ba zan dake su ba. Yara sai rashin tarbiyyar su.
Au. Oh, tarbiyya ke kuwa musu aka ke koya tarbiyya da wannan duka? Oh, kana cikin gida? Kana ciki? Kana ji amma ana dukan su. Kai tsakaninka da Allah haka ne maka taka tarbiyya haka ne maka? Eh?
Ai da ai Umar su ce tarbiyya da ke koya musu.
Haka ne. To an daina koya ta daga yau. Ku tashi, ta ba tashi ali.
Duk wanda na ƙara gani a cikin falo na sai na karya mai ƙafar shi.
A banda kai banda kai yarinya nan da ke su.
Marasa kunya.
Ba za ma su zo. Daga yanzu tun da baki buƙatar su kusa da ke, sun daina zuwa. Mu je.
Na ji. Ana kiyaye haili. Ba zan iya da ciwon baki ba. Ni ban haifa ba a nema a sa mun hawan jini.
Gimbiya Salma, ai aikin ke da kyau. Ina jin kuna fama da su nace kawai ki ci gaba. Gimbiya, gimbiya. Gimbiya, gimbiya, gimbiya Salma.
Alhaji! Alhaji! Isa! Isa! Isa!
Me yasa ba kwa ba Alhaji abincin da ya dace bayan kuma kin san yana cikin matsala?
Wallahi likita, ni nake dafa abinci da hannuna nake kai mashi gida.
Gaskiya baya cin abin da aka umarce shi.
La ilaha illallah.
Gaskiya Alhaji yana cikin babban matsala.
Salma, dama idan na kai abincin ba kya ba Alhaji? Lalle Salma kin zama annoba.
Hajiya, tsaya, ki kwantar da hankalinki. Wannan matsala ce ba wacce za ki tada hankalinki ba. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za a shawo kan dukkan abin da yake.
To shikenan za ta dan Allah likita ka taimaka min dan Allah likita. Salma, Aliyu ki tafi tunda kin riga kin cuce ni.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Wato Hajiya, dan ya matsanta yana son ya gan ku, shi sa na shigo da ku. Da Allah ban da hayaniya.
Ba za mu yi ba. Ba za mu yi ba.
Yawwa, excuse me.
Mun gode, mun gode. Ka gani muna zaune lami lafiya da kai. Duk dokokin da likita yana ya dora ka akai ba wanda ka kuskure, amma haka kurin muna zaune ka je ka ɗauko mana jaraba da masifa ka kawo mana ita gida, gashi na yanzu duk ta ja maka ciwo. Yo me kake ce mun in yi shiru in yi shiru? To ma halakka take nema ta raba ni da kai.
Hajiya, ki bar wayannan surutan da Allah. Ko na mutu ba Salma ce ta kashe ni ba. Lokaci na ne. Duk mumini lokacin sai tafiya zai, hajiya.
Ba Salma ce ta kashe ka ba, to waye ya kashe ka? Wannan azzalumar yarinyar, eh? Daman dai ƙoƙarin ta dai ta raba ni da kai. Burin ta kenan.
Na sani hajiya, ni mutuwa zan yi. Kuma ko na mutu, kake kalli Salma da wannan laifin. Ni dai na yafe mata. Kuma ke ma da Allah hajiya.
Ni ba zan taɓa yafe wa Salma ba. Ba zan taɓa yafe mata ba don ko ta riga ta cuce ni wallahi. Ta riga ta cuce ni tsakanina da ita, Allah ya isa tsakanina da ke.
Alhaji, ba za ka mutu ba. Alhaji, kar ka mutu ka bar mu da.
Kin san duk mumini hajiya ana buƙatar sa da ya dinga aikata ayyukan alheri. Don haka ki yafe mata.
Wai Alhaji!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ka bar mu. Alhaji! Alhaji, ka tashi.
Wannan shine abin da ya faru a zamana da ita.
Ya mai girma mai shari'a, duk mutumin da zai iya aikata wannan laifin, to babu shakka zai iya aikata laifin kisa. Don haka har yanzu maganar da muke, Salma da lauyanta ba su kawo wata kwakwarar hujja da kotu za ta dogara da ita ta kan cewa ba su suka yi kisan nan ba. In aka yi la'akari da maganganun da ta furta da bakin yanzu, kuma bugu da ƙari ina da wata kwakwarar shaida don mahaifiyar marigayin tana nan, kuma tana da labarin me marigayi ya faɗa mata ana washe gari zai mutu.
Ina Hajiya Ramatu?
Hajiya Ramatu tana nan.
Kotu na son da ki ba mu cikakken bayanin abin da ya faru.
Sheɗaniya. Wato ke kika tarwatsa rayuwar gidan ɗana. Ki tashi ki ba mu waje, ba ma buƙatar zaman ki a nan wajen.
A'a, Hajiya, wannan yarinyar da ke gani, duk da dai ban san me Mariya ta je ta gaya muku ba, amma wannan yarinyar da ke gani, ni tun da nake ban taɓa yin auren da na ji daɗin sa irin na wannan baiwar Allah ba. Kin san Mariya da ƙarya, Hajiya. Eh baba.
Da Allah rufe mun baki. Lalle na yarda da abin da ka ce. Wannan yarinyar mara mutunci ta tsafance ka. Lalle na yarda da wannan. Saboda tsabar rashin arziki ka kama Mariya, kai mata ɗan karen duka kamar baka san daga inda ta fito ba. Ka kuma zauna zaune zaune ka dankara mata saki har uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki uku. Ka sha furan wake ne ko giyar wake ka sha? Ko ka ba da shaye-shaye ne? Yaya yarinyar da kuka zauna da ita saboda shekara 15 kuna zaman aure, amma yar uwarka ce ba ko ba yar uwarka ba ce, amma ka tashi ka wannan ci mana mutunci ka sake ta har saki guda uku, ɗaya ɗaya guda uku. Eh? Kana da hankali kuwa ko shakanci ne irin wannan?
Ga shaɗaniya nan mara mutunci, to insha Allah sai na karya alƙadarinki kuma sai kin bar wannan gidan.
Ai ƙwarai kuwa na ganta. Allah dubi ta.
Hajiya, ni fa duk abin da zaki faɗi ba wai zai dame ni ba ne, saboda na san ba abin da ke damun ki, ba abin da ke ɗawainiya da ke sai zafin rashin ɗanki da kika yi Sunusi. Kuma ki sani daga yau zumuncin ma da ke tsakaninku wallahi sai na raba shi. Ki ma sani Hajiya, daga yau fa ba za ki ƙara ganin shi ba ne ba.
Kana ji take jere wannan bayanan, ni fa take maiwa da martani fa.
Amma dai kai ka zama mutumin banza, haka ka zama kuma.
A'a baba, ba wani abu take su ta baki.
Ba ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Baba.
Ni za su ishe ni da kuka, ni ka tashi ku tafi, ni ban san.
Mu je, mu je, mu je. Baba, da Allah ya mun afuwa bari.
Yanzu tsakani da Allah Sunusi haka ka zama?
Hajiya, ya haƙuri, ba komai, tashi. Tashi, tashi. Ba za mu ƙara zuwa gidan nan ba. Eh, ba za mu ƙara zuwa ba. Tun da yake abin haka ne. Eh, ka je ka sha zaman naka. Zo mu.
Ashe dama ta shirya halaka shi ne. Shi yasa ta sa ya saki matar Samariya. Ashe da gaske ta shirya raba mu da shi. Dama ni tun san da ya zo min da labarin zai ƙara aure hankali na bai kwanta ba. Saboda dama an ce yarinyar zaman kanta take.
To, zan kotu ta gamsu da bayanin ki kuma ta sallame. Ko za ki ba kotu sanayyar da Sunusi?
Allah ya haƙuri 'yan mata. Wala ban yi tunanin kin kai hannu ba ne.
Ba matsala.
Amma kin yi kyau fa.
Na gode.
Idan ba za ki damu ba, kar ki ce na fiye surutu. Ya sunan malama?
Sunana Salma.
To ni sunana Dr. Sunusi. To nan ba fa. Eh? Ah, ah. No, ina duba wani sabulu ne da na gyaran kai. To kin gama sayayya ne?
Na gama.
Okay, to mu je ku.
Yauwa Hajiya ta. Yanzu ne na fa na san kin yi kamu irin wannan mai kuɗi haka?
Amma ai baki sani ba. Ni dai ba zan iya kiran shi ba. Saboda kin ga na kira shi ai ba aji.
To in ban da abinki, in baki kira shi ba ta ya zai san inda kike har ya zo ya same ki? Ni dai abin da zan faɗa miki, wallahi kar ki wa kanki ganganci, Salma.
Nabila kenan, baki da dama.
To wai ma wa ke ma ta batun aji ne wai? Aji ya riga ya wullar kin sun kuya kin ɗauka. A?
To shi kenan, haka nan zan kira shi. Saboda dama ni na ƙosa in bar wannan gidan naku. Gida ba gate, kowane gardi ya shigo. Ni dama babban matsala na a gidan nan Faruk. Kun ga ko dole in na bar gidan nan ba yanda zai yi da ni. Sai dai haƙuri, ina gidan wani. Kun ga ko dan wannan ma na bar gidan ku.
Salma, ki bi Faruk a hankali. Shu'umi ne na gaske. Kin ga wallahi ko ni nan tsoron shi nake ji.
Tabdija, ko kuke tsoron shi amma ni ban tsoron Faruk. Saboda na riga da na gaya muku. Ni fa ko a gida kin sani ba ƙaunar zina nake ba. Don haka duk abin da yake nema a wajena ba zai taɓa samun shi ba. Ko kuka bashi fuska da hayi kuke jin tsoron shi.
Salma, ni dai na gaya miki. Ki bi Faruk a hankali.
Allah ya da wani Faruk. Na baki labarin Alhaji. Za mu ci kuɗi. Oyo Allah.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
To, Salma, ni abin da yake tafa da ni yau ba na zo wasa ba ne. Na zo ne kan maganar aurenmu kuma da gaske nake. Allah cikin hikimarsa tunda Allah ya sa yau na zo gidanku, do Allah ki daure ki haɗa ni da iyayenki.
Alhaji kenan. Iyayena ba a nan suke ba, suna Kano. Amma ina zama da yayata ne. Amma ba matsala. Mijinta zai shige min gaba.
To ai wannan yayi babu laifi. Wannan babu komai. Kamar yadda nake gaya miki, ni ina da mata. Ita ce wacce kika gan mu a supermarket. Kuma ina da yara guda biyu. Dan kada tafiya ta tafiya. Ce ban gaya miki ba kake ce min ni cus ne ko?
Alhaji kenan. Ai ba matsala.
To, yanzu abin da za bari in baki wasu 'yan kuɗi. Sai dai ba yawa, dala 10,000 ne ba da kuɗin Najeriya ne.
Alhaji kenan. Na gode.
A'a, babu komai, babu komai.
Alhaji, bari in shiga in kawo maka abu. Ko ɗan
A'a, zauna ne ba mai.
A'a, ai haka kuwa? To Alhaji, na gode.
To, ni yanzu zan tafi. Kuma ni ne da godiya baki ba, tunda har an karrama ni an yadda za a aure ni.
Alhaji, daure haka.
A ba baki da dai wata damuwa ko? Sallama sallama ta ki kan farki.
Wallahi Faruk na fi ƙarfinka. Idan taƙamar ka naci, ni kuma taurin kai, wallahi a shirye nake da in ɗau duk abin da ka zo da shi. Daidai nake da kai a cikin gidan.
Uzurin kawai da nake miki shine dan baki san waye ni ba, baki san matsayina a wannan gidan ba. Da a ce ki san matsayina, ko kuɗi aka baki ba za ki taɓa iya gaya mu wannan magana.
Kuma ni in gaya miki, ni a ka'ida ta, a tsari na, na rantse da sarkin da ke busar numfashi, duk abin da na sa a gaba sai na cin masa. Dama kawai ki haƙura a je a yi wannan a wuce gurin 'yan mata.
An ƙi a bi ka, ba za a bi ka ba. Wallahi Faruk, daidai nike da kai. Duk wanda ya ce zai biyo min da wannan mu'amala, wallahi daidai nike da rinka takun saƙa da shi. Kuma wallahi na fi ƙarfinka. Ka je can ka nemi 'yan iskan mata daidai kai, don ni ba 'yan iska ba ce, na gaya maka. Faruk, me ya kawo ka ɗakina?
Abin da nake so da ke yau da ni sai ke a gidan nan. Kuma ban ga wanda zai hana ni in yi abin da nake nufi sai da ke. Ina shawartar ki, gara ma ki haƙura kawai, abin da nake fata kawai ya kasance. So duk ƙofofin gidan nan na rufe su.
Kar ka matso ni Faruk, kar ka sake ka matso ni, wallahi har in ka matso ni sai na lalata ka.
Salma, ni kike waƙa?
Salma, kin yi babban kuskure. Tun yanzu gara fa ki fara hawayen tausayin rayuwarki. Ki nemi Faruk ki bashi haƙurin laifin da kika yi mishi.
Tabɗija. Mu ma fa muna cikin babban tashin hankali fa. Don wallahi Allah ne kawai zai kare mu. Saboda haka ni dai shawarar da zan baki Salma, ki nemi Faruk ki bashi haƙuri. In dai kina so rayuwanki ta inganta fa.
Tab ija, ai ku kuke tsoron sa. Amma ni wallahi ko kaɗan ban tsoron Faruk a cikin gidan nan. Haƙuri kuma, ni fa har yanzu fa ba wai na yi ladama abin da na mai ba ne ba fa, kuma ba zan yi ba, balantana har in je in same shi da wata kalma wai ita ta haƙuri. Kun gane ko?
Yanzu abin da za a yi, ina Ladi ta zauna ne yanzu bata kafi ɗin ba.
Alhaji, wa ke maganan plate? Dan Annabi Alhaji, ka duba kiran abincin nan da aka kawo mana. Na fa gaya maka ni ba zan riƙa cin abinci 'yan aiki a gidan nan ba. Alhaji, ni abin da nake so daga yau Mariya ita za ta rinka dafa mana abinci a cikin gidan nan.
To ai ni na ga to yanzu dai mu ke haƙuri dai wannan ta zo an kafi bari yanzu.
A'a. Wannan wani irin shiga ne kika yi kika zo na wajen? Wannan ai kayan karuwai ne kika sa. A'a, dakata. Ba zai yiwu ina zaune da mijina ki rinka wannan dressing ɗin kina gittawa ba, ba zai yiwu ba. Tun farko ki canza.
Salma kenan. Na ga dai daga ni sai ke sai mijinmu ne a cikin gidan nan. Kowa ne ban ga aibu a wannan shigar da na yi ba.
Da mijinmu ma kike faɗi. To daga yau za ki gane zaman aure da zaman gauranci. Kuma daga yau na haramta miki in dai dakta na cikin gidan nan ki rinka dressing irin wannan kina zuwa inda nake, kin gane ko? Idan kin ji kin tsira, idan kuma har baki ji abin da nake faɗa miki a cikin gidan nan ba. Wajen kin gane ko?
Salma kenan. To ai ke baki isa ki bani umarni a cikin gidan nan ba. Dakta shi ya isa ya bani umarni. Abban Ihsan, kai kake da damar da zaka samu.
Da Allah dakata. Me ya ba abin da ta faɗa? Kawai daga ta ce ki dinga dafa abinci sai zama rigima? Eh, ba za ta iya cin abinci ba in wani ya dafa, saboda haka ke za ki dinga dafa. Ke fa babba ce, kanwa ki ce wannan fa. Haba Maryam.
Amma dai tunda kace baka son kowa ya dafa abinci ne, na gani nake dafa abincin. Ko yanzu ma ni na dafa shi. Kuma Abban Ihsan, ina son ka ji tsoron Allah akan abubuwan da kake min a cikin gidan. Ni fa matarka ce ta fari saboda Allah da Annabi, kuma ne yar uwarka ce abubuwan da kake.
Ni na riga na faɗi magana ba yanzu daga kawai na gaya miki gaskiya na dai kenan. Eh, yarinyar nan ta ce ba ta so na ki ta dafa abinci. Kuma na ga ke babba ce a gidan nan. Sai ya zama aibu. Ki ji da Allah. Yanzu abin da nake so da ki.
Ki yi haƙuri tunda ita ta dafa abincin nan, mu ci abincin nan. Kuma za ta ci gaba da dafawa. Eh?
Shikenan. Na ci a dai kiyaye.
Ai ya bambanta da na ran nan ko? Ki gani?
Ke? Ina zaune a falon zaki zo ki zauna?
Ke Salma, ki fita daga idona, kin ji ko? Shiru shiru fa ba tsoro ba ne, gudun rigima ne. Duk abin da kike a cikin gidan da nake kare ki, bari ki ji in gaya miki. Ina yi ne saboda mijina. Biyayyen mijina yasa nake daga miki kafa, in ba haka ba ke ba ki saki marashin kunya a cikin gidan nan ba.
Oke? Ina magana kina magana?
Salma, ni kika mara?
Mara kunya kawai, ki duk abin da za a an mare ki a cikin gidan nan.
Lallai kin riƙa.
Na gaya miki na mare ki, ki duk abin da za ki. Wayo Allah!
Ashe iskancin naki ya kai ki ɗaga hannu ki mari matata ni?
Ba fa ni na mare ta ba fa.
Ina magana kina magana, ƙarya zaki mu? Banza mutum ne wuri. Tashi tashi, ya haƙuri, tashi tashi tashi. Tashi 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 tashi. Iya haƙuri, ya isa haka da kuka. Maje. Kuma bari in gaya miki. Ki tattara ina ki ina ki ba gidan nan. Na sake ki.
To wallahi bari in ga miki, yau kin ci gaba a kaina, amma Allah ba zai ƙara baki nasara ba.
Sha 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 mutum banza.
Duka hujjojin da muka kawo hujjoji ne masu ƙarfi. Daga ɓangaren Salma da lauyanta har yanzu ba su kawo hujja ko ɗaya da za a dogara da ita ba. Ya mai shari'a, ina so a yi duba da halayyar Salma da furucin da ta furta tun daga farko. A yi gaggawar yanke mata hukunci da ya dace da ita, ko da 'yan uwan bawan Allah nan da iyayensa za su ɗan samu sassaucin baƙin cikin da ta sa su a baya. Na gode ya mai shari'a.
Da girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci ta ba da dama gabatar da shaida ta ƙarshe, mai shari'a. Mai girma mai shari'a, wannan shaida da zan gabatar ita ce za ta fidda Salma daga zargin da ake mata na kisan kai, my lord. Mai girma mai shari'a, wannan shine mukullin kwance Salma daga zargin da ake mata. Bismillah.
Ina so kotu ta bani dama domin in fitar daga Salma daga zargin da ake mata. Sunana Abubakar, wanda aka fi sani da Falke. Ina ɗaya daga cikin wanda ya faru rakiya zuwa gidan Salma domin kashe mijinta.
Stop crying!
Alhaji! Na shiga uku.
Kai, stop crying! Sama ta ba. Aika aika za ki zo ki yi mutane. Ba sa ki je aika aika. Ba. Zama. Dari, kin je kawai ki ɗauki wani abu. Do you know him?
Da haka na ga ya dace in zo gaban shari'a don fitar da ita daga zargin da ake mata. Ya mai shari'a.
Barista Bashir,
My lord,
kana da wata abin cewa?
Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta fitar da Salma daga cikin halin da take ciki na zargin laifin da bata aikata ba, my lord. Na tabbatar wannan kotu mai adalci mai girma mai shari'a za ta tabbatar wa da masu laifi laifinsu, kuma za ta warware wanda bai aikata laifi ba domin a yi masa adalci. Na gode, mai shari'a.
Barista Awal,
Ya mai girma mai shari'a.
kana da ƙarin bayani?
Na gode ya mai shari'a.
Dangane da dukkan shaidun da kotu ta karɓa, saboda haka a binciken da kotu ta yi da kuma duba duk al'amuran da ta yi, ta tabbatar cewa Salma ba ita ce ta kashe mijinta ba. Faruk shi ne makasudin kisan mijinta, don haka kotu tana neman a kawo mata Faruku da shi da yaransa ba da daɗewa ba, don ya fuskanci hukuncin kotu. Sai kuma kotu ta gode ma ta kuma kyauta, ka kuma kyauta saboda jawabin da ka zo ka tabbatar, don haka sassaucin da kotu za ta yi ma shine ta ɗaure ka shekara 10. Sannan Salma kotu ta wanke ta kuma ta fita ba tare da waɗansu laifi da aka kama ta da shi ba.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri. Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Ga wannan sai zama miki izina, Salma. Domin ba abin da yake ɗawainiya da ke face haƙƙin mahaifanki da mutanen da kuka yi mu'amala da su waɗanda ba su ji daɗin mu'amala da ke ba. A ce mutum ba za a buɗe baki a faɗi alheri a kansa ba, me amfanin haka? Ya kamata ki gyara.
Na fahimci haka, barista. Babu abin da ke cikin son zuciya sai ɓacin zuciya. Don haka na yi nadama. Zan koma garinmu in roƙi iyayena gafara da su yafe min.
Gaskiya in kika yi haka kin kyauta wa kanki. Ku kanku abin da kuke yi bai dace ba. Wannan rayuwar da kuke yi ta zaman saɓa wa Ubangiji ba rayuwa ba ce mai kyau. Rayuwar mace takaitacciya ce, tana rayuwa kamar irin ta fulawa. In gari ya waye abin sha'awa, in yamma ta yi la'asar ta yi sai kiga ta bushe nan da nan ta faɗi, sai dai a share. To ya kamata gaskiya ku kula. Kamar ke Rukayya, kin san ina son ki. Ai ba wani abu ba ne in mutum zai gyara halinsa, ai ba ka ƙin mutum. Allah ya sauke.
Na gode, barista.
Ba komai.
Ke dai Sama, bai kamata ki waiwaye baya ba. Bai kamata ki waiwaye gida a wannan halin da kike ciki ba. Ya kamata ki bari in kika ɗan yi murmure kanki ya dawo nan sai ki je gida. Amma kiya je gida a tsiyace haka a fiffige, ai bai yi ba ko?
Wai yanzu kina nufin Ruki har yanzu baki saduda ba? Ya kamata abin da ya faru da ni ya zamo izina gare ku. Ya kamata mu haƙura haka, mu koma gaban iyayenmu. Saboda ni na san iyayena, in duk duniyan nan arzikina ne, wallahi ban isa na su kalle ni ba. Sai dai in sun yi ra'ayin kansu.
Sara, ba ki gane nufina ba. Kin ga kuɗi fa shine ginshiƙi na rayuwa. In ba su rayuwar nan fa ba zai yiwu ba. Kin ga ki bari idan kika murmure kika maida jikinki kyanki ya dawo sai ki je gida. Amma bayan da fa za ki je gida a tsiyace haka duk kin rame kin fiffige. Kina ma zuwa gida wallahi dariya za a miki da Allah ya ƙara. Amma in kika je bayan kin bari kin tara abin duniya kika je gida kina takun ki ɗai ɗai ɗai, ba wanda zai raina ki, kina sheƙin ki.
Amma kina zuwa ba ko sisi. Sorry.
Haka ne maganin Kiroki. Amma to yanzu ta yaya kike ganin za a samu kuɗin nan har in tara su?
Haba Salma. Ya kike wannan tambayar? Sai ka ce baki san ni Ruki, kin san me zan iya aikata? Kin san connections ɗina. Oh, abu ɗaya kawai da zaki yanzu. Ba ni lokaci ki ga ikon Allah, kin ji? Komai zai yi balance. Kin ji?
Wai ba kwa ji ana hon ne?
To ni ma dai shi na jiyo.
Oh, maybe bakin naku ne da suka saba kuka saba haɗuwa. Yau sun ga ba su gan ku ba shine suka biyo sau.
Ke Salma, ni fa ban da appointment yau. Sai dai Nabila ko?
Ni ma ai ban da wani baƙo da zai zo gurina.
Ya kamata Ruki ki je ki duba ki ga wake hon ɗin nan. Ku amsa. Akan ki yau zan ba da misali ki kira ƙuduri. Ki ci da ke nake kada ki san nake ki gani ko'ina. Riƙe gwaninka ka sa shi a ranka kada ka bar shi a baya.
Tashi tashi tashi.
Waye?
Ke tashi tashi wurin ki bakon yanzu.
A'a. To bi na hankali mana.
A'a, return ba wasa. Zo ɗauko gyaɗe. Zo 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 ɗauko. A'a. Ya ɗinki ya hau?
A ba tare da ɓata lokaci ba, ni sunana Alhaji Biliya. Kuma tun shekaran jiya na gan ku ke da ƙawayenki kun je kitso. To sai na ga ba daɗi in tare ki a hanya in gaya miki wata buƙata ta. Shi yasa na bi hanyoyin duk da zan bi har na gano inda zan same ki. A ba wani yaudara ko wani kace na ce kawo ni ba. Ni dai a cikin zuciyata kin yi mini idan da hali kuma kina da buƙata kuma kin amince, ina da sha'awar ki bani dama domin aure ki.
Alhaji, na shirya. Ai ko sati mai zuwa ma a ɗaura ba matsala.
Da wuri haka?
Alhaji, me za a zauna jira?
To gaskiya na ji daɗi, kuma wannan saurin karɓar tawa dole ne in baki tukuici. Domin ni nan da yake gani na daɗe ban yi aure ba saboda wasu dalilai. Amma cikin taimakon Allah tana da ganki na gama ta aure. A'a. Kar ki samu damuwa, in dai muna tare da ki ko menene ni me miki ne.
Na gode Alhaji.
A ina na baki number wayata, ni zan ina fatan dai zaki kira wani.
Alhaji, da wuri haka?
Eh, yi haƙuri, ina da wani ɗan mitin ne da za mu yi da ministan yaɗa labarai akan wasu 'yan abubuwa haka. So, ki dai lasa wannan ɗin.
Shi arziki nufin ila wata bara wanda ba shi da kowa. Karki nuna wauta ko kwaɗayi ko buri. Kwaɗayi da buri ki saba wa wahala. Kwaɗayi da buri ya saba ta da zuwa. Kar da ki nuna wauta kuma kar da ki nuna buƙata ta ki. Kwaɗayi da buri.
Garin daɗi na nesa, inda ina gidan inna da malam ina zan samu irin waɗannan.
Miƙa wa Allah lamuran ka za ya cika maka burinka. In ka goce Allah zai shi ɗan
Kawo.
Ya haka?
gare ka. Ki ba Allah sai ki ba annabi kar da ki sa kwaɗayi da buri.
Bari.
Dala.
Hey.
Dala.
Kai.
Amma gaskiya Salma kina da sa'a a rayuwarki. Amma bari wannan na ne. Na wannan return ɗina ne. Yanzu ina ka samu shi?
Wallahi wani ne sabon mu a baya ya ga gidan da muka shigo shine ya zo.
To yanzu yaya?
Ke ba ki sani ba. Wai yanzu ma wai magana aure yake mu. Wai Na zai. Eh?
Hehe, taɓa da alheri. A aure? A sosai fa. Amma wannan.
Ai za mu ja kaya.
Ha? Eh, amma kafin nan.
A'a, ba za a yi haka ba.
A wannan nawa ne.
Yanzu tashi za ku kuma shirya mu je mu ci shawarma da boga.
Ba komai, return. Amma wannan abu ya daɗi. Celebration time.
Alhaji, wai har yanzu ba mu kawo gidan ba ne?
Eh.
Alhaji, na gane har mun fara barin cikin gari ba.
Kuɗi ko? Tashi ko kin yi auren kuɗi, kuma za ki ga auren kuɗi.
Alhaji, wa'annan wani irin maganganu ne ka kawo ni kake min haka? Ban gane ba, ban fahimce ka.
Ai ba za ki gane ba, amma dai yanzu za ki fahimta.
Very, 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 very good.
Ke, Salma, sauraron da kyau ki ji. Dama can ni auren manufa ne da ke, kuma yau ɗin nan na sake ki saki uku.
Alhaji Biliya, ya za ka min haka?
Ya sani.